Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ok, to kamar yadda kuka gani yau sunan bidiyon namu ya fita daban da sauran bidiyoyi da muke kawowa. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ina shi ne farkon zuwa ka cikin channel din shine ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙarawa. Ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye kafin mu ci gaba da kawo bidiyon, ni ne dai wanda nake tare da ku a daidai wannan lokaci, wato Jabir Umar Adam. Kamar yadda kuka gani a sunan bidiyon, za ku ga cewa sunan bidiyon ya bambanta da dukkanin wani bidiyoyi da muke kawo a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. Ok, hakan ya ja hankali na ne sakamakon na ci karo da wannan posting din da kuke gani kamar haka. Ok, dalilin da yasa na bi wannan bidiyo, ko in ce ne wannan bidiyo, wannan shine dalili. Ok, kai tsaye ina jan hankali ne da kuma kira zuwa ga mada yan uwa masu amfani da account na banki kenan, abin da ya shafi ko ma wani irin kalar banki na duniya. Idan har kana da account a banki, to yana da kyau a ce ka yi kafa kafa domin da wajen kula da tsaro na bankin ka, ko da a ce ba kuɗi a ciki, domin baka san wani lokacin Allah zai iya baka kuɗin da za su shiga ciki, kuma daga baya bayan wani ya san ya riga da ya san tsarin ka, ko in ce ya san tsaro da yake cikin account ɗinka, to ka kai tsaye zai iya matsiya kenan. Ok, to kamar yadda kuke gani nan wani post ne da na ci karo da shi kamar haka da kuke gani, kamar yadda suka nuna wai za su ba mutum a ₦150,000 idan ya samu wannan wato kyauta ɗin. A ciki idan ka shiga wajen da aka yi apply, za ka ga dukkanin wani bayanai na bankin ka ake buƙata ka sa. To amma ta yaya za ka gane wannan na ƙarya ne? Daga cikin alamomi da za ka gane cewa na ƙarya ne, na farko, ok, daga cikin hanyoyin da zaka gane cewa message da ya shafi da banki ƙarya ne shine, na farko, idan ya shafi banki, za ka ga a wajen message ɗinka na waya, za ka ga dukkanin wani message da yake na banki akwai folder da yake warewa kai tsaye, da zarar ya shigo ciki zai shiga. To idan ka ga ya fita wata folder daban ya ware kansa kenan, to wannan yana nuna cewa wannan message ɗin kai tsaye ba daga banki yake ba, kawai ana yaudarar ka ne ta hanyar da idan ka bi ka sanya bayananka za a kwashe ma dukkanin kuɗinka na banki. Na haka ni kaina wannan post ɗin da kuke gani kamar haka ban yarda da shi ba. Hakan ne ta sa na yi muku wannan bidiyo domin nuna wa 'yan uwa domin su gani su kuma kiyaye. Sannan sai abu na biyu da suke bi wajen su samu bayanai na mutum na banki, daga nan sai su ƙwace masa, su ebe masa dukkanin kuɗi da yake cikin akawun nasa. Za ga sun kira ka a waya kai tsaye su suna buƙatar abin da ya shafi kaza daga cikin abin da ya shafi akawun ɗinka. Kamar misali su ce ka duba bayan ATM ɗinka akwai wasu lambobi kaza kaza, muna buƙata ka turo mana su. To kai tsaye dukkanin wanda ya bi wannan hanya ya tura masu, za su samu dama su kwashe masa dukkanin kuɗaɗensa gaba ɗaya. Ta ina za ka gane kira ya danganci banki? Banki kai tsaye za su ce ma ka je banki ne kai tsaye, ba za su tambaye ka ka ba su wani bayanai kai tsaye ta waya ba. Za su iya ma message kan cewa suna neman ka, ka je ka gabatar da wani gyara kenan a bankin da kake amfani. Ba za a iya kiran ka kai tsaye ta waya a ce kana ka faɗi wani bayanai da ya shafi bankin ka ba, in dai bankin yan ne da gaske suke nema wannan bayanai naka. Kai tsaye dai abin da nake so na nuna muku shine, ko da a ce banki ne suka kira ka, kai tsaye ba su ce ka faɗa musu bayanai akan abin da ya shafi kaza ba, sai dai su ce ka zo banki ana neman ka domin ka gabatar da gyara akan abin da ya shafi kaza. Amma idan ka ji an kira ka an ce daga bankin ka ne, an ce ka faɗi kaza kaza kaza, to wallahi kada ka faɗa, domin idan ka faɗa za su samu damar sanin bayananka ta hanyar da za su yi amfani da shi su ƙoƙarin su kwashe ma dukkanin kuɗaɗe. Dukkanin wannan bidiyon nawa da ya danganta ne da wannan wato ainihin postin da na yi karo da shi. Daga cikin abin da za ka gane cewa akwai saɓani, ko in ce akwai haɗari a cikin tsari, idan ka ga posting a Facebook abin da ya shafi bankin ka, sai ka duba zuwa wajen liking. Wajen liking zaka gane cewa wannan abin ba na gaskiya ba ne, domin dalilin da sa na faɗa haka, za ka ga liking ɗin ba su da yawa, sun zama yan kaɗan kenan. To amma idan ka shiga banki na asali ɗin kai tsaye, za ka ga akwai posting da yawa, ko in ce akwai liking da yawa da za ka ga sun wannan shine zai tabbatar ma da cewa akwai gaskiya a cikin wannan al'amari kenan. To amma me yanzu wannan post ɗin da kuke gani ya haura 24 hours da amma kuma kaga 31 likes aka yi. To idan na asalin banki ne, to ba zai taɓa yiwuwa ka ga a ce liking ne kamar haka ba, babu sharing sannan kuma babu comment. Kaga nan babu sharing ko ɗaya, sannan babu comment ko ɗaya. Wannan shi yake tabbatar da cewa akwai haɗari a cikin tsarin, duk da cewa ban sani ba ko akwai wanda ya ciki ya samu matsala ko bai samu ba. To kai tsaye wannan bidiyon namu da ya shafi abin da ya shafi waɗanda suke amfani da akawun na banki ne. Da haka yana wannan bidiyo ne domin tunatar da yan uwa wajen kowa ya yi ƙoƙari wajen kare dukkanin wani bayanansa da ya shafi banki. Ni dai a nawa shawarar ban yarda da wannan posting din ba. Don haka kada ka yi ƙoƙarin cikewa ka yi apply domin ka sanya bayananka na banki. Da haka za a iya amfani da ita wajen cire ma kuɗaɗenka da suke cikin banki a kwashe masu. Don haka kafin ka cike irin wannan, ka fara yin bincike tukunna, ka tabbatar da gaskiyar abin. Yanzu kamar yadda na faɗa muku, ya haura 24 hours amma kuma kaga liking guda 31, babu comment ko ɗaya, sannan babu sharing. Yanzu bara mu shiga wato ainihin account ɗinsu na wato ainihin Facebook domin ku gani, tabbatar muku da wannan magana da nake faɗa muku kamar haka. Ok, hanya ta farko shine za ka ga wannan alama ɗan ɗigo kenan na cewa an yi verifying ɗin account ɗin. To amma dukkanin wannan ba wani abin duba ba ne. Abin da za ka duba shine followers da suke da kuma like da suke cikin page. Ka ga dai wannan zai iya tabbatar mana da cewa wannan shine page su na gaske. Sannan idan ka zo nan haka kamar haka da kuke gani nan, gashi posting ɗin bai daɗewa, amma akwai like guda 501, sannan kuma akwai comment guda 150, sannan kuma akwai sharing guda 10. To kaga kenan bai ma daɗewa post ɗin, amma kuma aka samu waɗannan abubuwa. Dan haka kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, danna alamar like, sannan ku sharing zuwa ga sauran yan uwa domin su ma su yi amfani da shi wajen kare kansu, su kuma tuna da abin da yake faruwa kamar haka. Muna matuƙar godiya.